Dai ranar Laraban makon da ya gabata ne a nan gadan Ancau da ke garin Kaduna aka zargi Umar ɗan kimanin shekara 30 da haihuwa, wanda aka zarge shi da jefa 'yan matarsa 'yan kimanin shekara 1.5 ya jefa ta a masai. Sai dai mun zanta ga ita uwar wannan yarinyar da kuma mahaifin wannan 'yar, wato Ubaida, ta bayyana muna labarin da ta samu.
Safiyar Laraba, misalin ƙarfe 8 na safe, muna aiki, ya sa ni kwasan kashin shanu a cikin gidansu. Na tafi da yarinyar cikin gidan nasu, ina ɗiba ma tana taya ni. To a daidai lokacin yarinyar tuna tana da kafa, shine sai ta fito waje, ta zo gurin yarinya na mai kimanin shekara 7 a kwar gida suna wasa. To na fito sau ɗaya na kawo bola na kalle ta lokacin suna wasa da yarinyar nawa yar kimanin shekara 7. To a wannan lokaci na koma cikin gidan domin ƙara ɗibowa ƙara zubarwa. A lokacin sai na ga ban kalli ta mai suna Mukarrama yar kimanin shekara 1 da wata 3. Da na ga ban ganta ba shine sai na ƙarasa gurin yarinya ta Khadija, na ce ina Mukarrama take? Sai ta faɗa min cewa Umar ya ɗauke ta ya shiga da ita cikin gidan. Shine sai na shiga cikin gidan. Na shiga cikin gidan lokacin ya fito daga bayin, ya riga ya saka ta a cikin shaddan.
Me alaƙa ki da shi?
Mijina ne shi.
To yara nawa kika je da su wannan gida?
Su biyu ne.
To wacce ce a ciki ake zargin shi da cewa shine ya kashe ta?
Mukarrama. Lokacin da na tambayi yarinya ta ce min shi ya ɗauke ta ya shiga da ita gidan. Kuma gidan daman daga ni sai kishiya ta ce, kuma kishiyar na ba ni kaɗai ne a gidan. Kuma lokacin da na shiga gidan na kalle lokacin ya fito daga bayin yana ɗaure hannunsa. Na yi masa tambayan cewa ina yarinya ta Mukarrama, bai yi magana ba. Na ƙara faɗan masa sau biyu. Daga lokacin shine sai ya faɗa min cewa yaronsa ya ɗauke ta. Ni ko na faɗa masa cewa yaronsa ya tafi kiwo bai dawo ba. Na yi ƙoƙarin in shiga wannan cikin bayi domin in kallo ta, sai ya hana ni. Na yi ƙoƙarin in shiga shinkenan mu kama dan da shi a cikin gidan. Ya ɗauke ni caccak ya fito da ni kwar gida. Sai ya riƙe mu hannu ya zagaya da ni cikin gidansu. Ya ce sai dai in ƙarasa kwashe wannan kashin shanu. Ya ce shi yanzu gona ma zai tafi. Shine sai na faɗa masa cewa baka yi niyyar zuwa nan gona ba. Sai dai yanzu anya Umar kana da gaskiya kuwa? Shine sai ya kada baki ya ce eh gona zai je. Lalle kan in tashi sai na gama wannan aiki. Na mai umarni na ce masa to. Da haka shikenan sai ya kama hanyar sai ya tafi gona. Yana tafiya ni kuma na je na buɗe cikin gidan. Ina shiga bayin na ɗauki makarfi na je na haska, ban kalli abin da ke cikin shaddan ba. Sai na juyo na dawo cikin gidansu na ce su bani aran cocila. Suna bani aran cocila, na je na haska bayin sai na kalle ta a cikin shaddan. Shikenan na zagayo cikin su na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ko da cewa fa rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu nasarar kama wannan magidanci mai suna Umar, wanda ake zargin shi da kashe 'yar matarsa da jefa ta a masai da ya yi, amma ya faɗi dalilansa da ya sa yi wannan lamarin. Me ake zargin ka da shi kuma me kai?
Ni a kan dai neman in zan yi amfani da ita Ubaida. Ita akan haka ne shine take mun maganan he ta yayi za ta yi da wannan. To shine abun har na guje har ta mun wani mafarki, ta ce ta yi wani mafarki, ta yi wani mafarkin cewa babanta ya tura a kwashe wannan kaya aure na tsakani da ita zai mutu, ta ji alamun kamar za ta koma tsohon hannun mijinta. To dama mu ba mu taɓa faɗa da ita ba, amma ta dalilin yanta mun samu saɓani, muna samun matsala da ita har Allah ya kawo wannan tsautsayi ya auka na jefa musu yarinya shadda.
A garin yaya ne ka ɗauko ta haka ke ta ka wurga ta?
Yawa yarinyar ɗauko kamar da nake ɗaukar su haka na ɗauko ta
A ina ka same ta ka ɗauko ta?
A ƙofar gida. Na ɗauko ta na jefa ta.
Ka jefa ta a ina?
A shadda.
Shekaranta nawa?
Eh, ina ga za ta yi kamar ba za ba dai ta ƙasa tara biyu ba, ta kusa yayi. Bai kusa wata 2 a yayi ta.
To shin da ka jefa ta a wannan masai me ya biyo baya?
Mai biyo baya ma'aikata suke su zo suna neman na je gurin mai anguwa ya fara kira na, na je na idan mai na ce kaji kaji mai anguwa ce ai tun da matsala ta ku ko ba kai ba ne kai, na ce to ba ta nema ni dan dan na neman bata kai in bata kai a lokaci ban cutar da in bata yan sanda rai ko wani in zo mu sha wahala gaba ɗaya, mun da na amince ni na aikata wani abu.
An bayyana cewa fa ya aure ta ne fa tana bazaura, kuma ta zo da yarinyar ne wannan gidansa. Ya sa muka nemi shi uban yar ta waya, ya bayyana mana labarin da ya samu da kuma irin wannan kisa da aka ma yarsa.
Ni a yanda labari ya zo mini akan yarinya ta, an ce yarinya na ta faɗa shadda, amma ana neman izini a gare ni akan in ba da izinin akan a rufe ta. Sannan sai na ce na ba da izini a rufe ta. A lokacin da suka yi min wayan ma, a lokacin ni na yi nisan kiwo, sai A kwana ɗaya da sassafe sai na je garin, sai ana gaya min cewa ai ta faɗa shadda ne. Bacin kuma mun je mun yi gaisuwa da yan uwana, mun ka dawo gida, an kwana biyu kuma daga baya sai ina jin labarin cewa ai wannan yarinya ga dai sanadiyan an jefa ta shadda ne. Da na tsinci labarin kenan, kuma sai daga baya sai muka gane dukkanin al'amuran da gaskiya take, an jefa ta a shadda.
Yanzu wani mataki aka ɗauka?
Mataki da aka ɗauka a yanzu, dinga ita da yarinya, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, sai hukuma ta ɗauki nauyin akan cewa ita san hukuncin da za ta ɗauka akan wannan mai aikata wannan laifi.
Mun zanta ga kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, inda su suka yi ƙoƙarin nasarar kama wannan wanda ake zargin shi da kashe 'yan matarsa.
Ranar Laraba da ta gabata, rahoto ya iske mu daga ƙauyen Gadas da ke ƙaramar hukumar Kubau a nan jihar Kaduna, cewa ana zargin wani mutumi mai suna Umaru Haladu, ɗan shekara 30 da haifuwa, da cewa ya jefa ɗiyan matar shi cikin shadda. So nan rundunar 'yan sanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka yi nasarar cafke shi domin a ci gaba da gudanar da bincike. To ana nan ana gudanar da bincike, kuma ya tabbatar mana cewa ya ɗauki yarinya mai suna Uwaida, wanda ba ɗiyar shi bace ba, ɗiyar matar shi ce da ta zo da ita gidan shi. Ya ɗauke ta saboda wasu dalilai nashi na son rai, ya ɗauke ta ya je ya jefa ta cikin shadda, wanda wannan shi ya yi sanadiyar mutuwan wannan yarinya. A halin yanzu shi Umaru Haladu yana nan a hannunmu, muna gudanar da bincike, kuma ya tabbatar mana da laifin da ya aikata. Idan mun gama bincike, za mu gurfanar da shi gaban alkali.
A ƙarshe ya bayyana cewa idan suka gama bincike za su miƙa shi da kuliya manta sabo. Sai mu ce da gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Ƙarshen watan kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITB, gari ya waye.
Gari ya waye.